هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Rahmanir Rahim. Wato in ka duba ƙasar Najeriya gaba ɗaya, tun lokacin da Turawa suka fara mulkin kai, sai suka kasa ta kashi uku: arewa da kuma kudu maso yamma da kudu maso gabas haka.
Na'am.
Kuma ba ƙaramin tunani ba ne suka yi, domin sun karance mu, sun ga al'adarmu, sun ga al'amuranmu.
Na'am.
Abin da ya faru shine mu na arewa, wato an yi abin da ake cewa wato tsinke kan maciji ga 'yan maƙiyanmu. Ma'ana abin da nake nufi, kashe su Sardauna ya sa arewa muka wayi gari mu marayu ne.
Na'am. Na'am. Kuma har yanzu ba a samu iyaye ba tun wancan lokaci?
Har yanzu ba mu samu Sardauna ba. In an yi yunƙurin wani zai zama, sai shi ma a datse kan. Wato ake cewa in ka kashe maciji baka datse kan ba, akwai sauran aiki.
Eh, akwai sauran aiki.
To haka suka yi mana. Amma in ka lura su kudu maso yamma, Awolowo yana nan ya tarbiyyantar da su, ya da ya minista na kuɗi, ya tabbata dukkan wani abu na hanyar kuɗi ya koma yankin shi.
Haka.
Shi kuma wancan wurin Azikiwe yana nan, har mutuwa suka yi duk sun tsaya sun tarbiyyantar da mutane. Amma mu fa marayu.
To, ko shi yasa duka wani banki ko da ka zo ATM sai a ce sai an kawo daga Lagos.
Shi yasa
Ko a nan kai sai ka jira.
ai duk shi ne.
To.
Ai asasin da za a sa, foundation da aka gina ƙasar na economy da aka ba su, shi suka yi da shi can.
Eh.
To haka abin da ya faru kenan, mu marayu ne. Duk wanda ya taso ya taso haka sai su gama da shi. Saboda haka har yanzu da muke maganan nan ba mu samu shugaba wanda zai ce zai riƙe hannun kowa da kowa nashi ne, kuma ya zama ba kan shi yake yi wa ba, al'umma yake yi wa, ba kan shi ba. Wanda ya kusan yin haka, Murtala ya yi so ya ma Najeriya haka, kowa da kwarewa. Bai duba kan shi ba. Kalli fa Murtala da aka ba shi shugabancin ƙasa, gidan da yake zaune yana abun nan ma nan yake zaune ba. Ko shi tashi ya je dodon barakin da shugaban ba kan shi yake duba ba.
Eh, zauna ai.
Kuma ya ce duk abun da yake ya tara ba da ƙasa shi ya fara mayarwa.
To.
Bai ce wani ya mayar ba, shi ya fara mayarwa.
Mayarwa. Kaga ba ce kamar da kanka zaka mayar.
To
Eh.
ya taso sosai zai mulki, ba dalilin kashe shi. Wanda dai wannan abun sha, wannan zai zama shugaba da zai riƙe ƙasar nan sosai da kyau. Sai suka kashe mana shi. Haka duk lokacin da shugaba ya taso sai ka ga sun mai. Saboda haka mu marayu ne, marayu ne wanda ke ga su da dukiya sai kowa na ci yana sha da ke so. Su wayannan lukarawan da kake cewa zai an turo su ne.
Haka dan ni a hotunan sa na ga kamar wasu irin yawa
Amma ai baƙi ne, amma me an turo su ne, amma me an ce sai bango ya tsage ƙadangare ke shigowa.
tsagi haka.
Tuntuni na sha faɗa, kada mu yadda da makiyayan da ke daji mu nuna musu su maƙiyanmu ne.
To.
Mu nuna musu ‘yan uwanmu ne, mu nuna musu ƙasanmu ɗaya, mu nuna musu kuma makomanmu ɗaya. Mu shiga cikinsu mu yi musu abin da ya dace. In lallashi ne a lallashe su, in kaza ne a yi musu kaza, kamar yadda muka yi wa 'yan Niger Delta.
Delta. Ƙwarai haka aka musu.
To su ma musu haka.
Ba ya ƙasa aka yi.
Domin me? Ai an ce sai wannan da mutanen makiyayan daji ba su yi marhaban da su ba, to wallahi ba su shigowa.
Ba za su yi. Haka ne. Tunda a dajin suke zaune.
Eh, to amma da muke yaƙan su tuntuni mun shiga muna ta roƙon gwamnati, ki hankuri, ki hankuri, mun lashi mutanen nan, ba su da ilimi, ba su da kaza, ba su da kaza, ku bari da su ne garkuwar mu. Kuma mun tambaye su abin da muka gane su ba su kasan tashin hankali wanda ya haɗu da aƙida ya fi komai tashin hankali.
To.
Domin me? Aƙidar mutane ba ka iya Kau da ita da bindiga sai da bayani.
Sai da dabara.
Sai da bayani.
Kwarai.
To wayannan makiyayan nan da suka ɗauki wannan bindiga, mun same su zuciyarsu abun nan take ba komai a cikinta. Saboda haka muka ce kafin sharri ya shiga, mu yi sauri mu sa musu fahimta ta addini ta gaske. Shi yasa ko mun je littattafai muke zuwa da addini, muna koya musu ku bar shaye-shaye, ku bar sata, ku bar kaza, ku bar kaza, kuma suna ansawa fa. Har mun fara aika malamai suna musu tafsiri. Kuma suna samun wato natija mai kyau. Amma ina mutanen ana tsammanin, ban san me ya kawo hankalin cewa wayannan mutanen kawai a dinga jefa musu bam a yaƙe su. To su kuma in an turo wayansu da makamai, su ma su ce tare da su suke, za su taimaka musu a lokacin da an matsa musu, sai su buɗe hannu. So ba mu wasa ba ne.
Idan aka dubi a yanayin da ake ciki har yanzu, baya ga irin wannan matsala ta tsaro, a kwana-kwanan nan wanda yanzu haka akwai wanda lauya ne matashi a nan Kano, Abba Hikima, wanda ya karar gwamnatin tarayyar Najeriya gaba ɗaya da ministan babban birnin tarayya da waɗansu mutane na yunkurin da suka yi na koran mabarata a babban birnin tarayya gaba ɗaya. Kaga duk arewa ne, kuma yawanci mabaratan abin da ya sa waɗannan lauyan da sauran abokan suka shiga saboda sun ga ya ma faɗa shi da kansa a wani bidiyo, ya ce ba zai yiwu a hana 'yan uwansu 'yan arewa ko kuma a kama su a garkame da sunan tunda mabarata ne, tunda ba su suka ɗora ma kansu yanayin da suke ciki ba, akwai yanayin rashin tsarin shugabanci da shi ya shigar da arewan haka. To da aka kalli wannan dakta, matsalar da ake ciki da kuma yawancin fakewa da guzuma da ake harbin kasana kan batun barace-barace a arewa, to ya za a kalli abun a wajen koma baya a yanki?
Eh to, wato wannan fitina ce babba. Bai kamata a ce wani minista ko gwamna bai da ma haƙƙi ya kori wani ɗan Najeriya daga jihar shi, babu shi. Shiga da fita, in dai kai ɗan ƙasa ne, za ka shiga ka fita yanda kake so, ba mai ikon koranka daga ko ma me kake, ko zaune kake.
A ce baka komai.
Ba eh, amma me ba zai tsari ba mu bar yaran mu suna barace barace, domin barin kan shi sai ba abu ne wanda yake na abu ne daraja da sharaf a cikin shi ba. Wannan hukuma ta federal ita ya kamata sai ta duba ta gani wayannan almajiran nan da suke zuwa bara a Abuja daga ina suke zuwa. Za ka ga yawancinsu daga ƙasashen da ake rashin zaman lafiya kamar Katsina, Zamfara, Sokoto da Kebbi. Mafi yawansu daga nan ne. Dan dai da wuya ka ga wani almajiri ce ya fito daga Adamawa. Da wuya ka ga an ce ya fito daga misali Borno. To abin da ya kamata yi, gwamnati sai ta je ta yi musu makarantu, ta yi musu wuraren yanda yaran nan za su yi karatu. Saboda haka in an ɗauke su daga Abuja ba ana watsar da su ba ne, a'a, ana kai su makaranta inda za su yi karatu su ma su zama mutanen gari. Amma ya zama cewa ana wariya a cikin ƙasar Najeriya yadda muke haka, wannan abu bai dace ba.
Ok, wannan za a iya ɗaukar shi kamar wariya?
Wariya ce mana. Duk lokacin za ka kama ka a kore ka. Yanzu mu muna koran baƙi da suke baƙinsu da ke cikin ƙasarmu, ba su ba ma yi. Ai in an ka ce ka ɗan Najeriya ne, ma'ana duka ƙasar Najeriya nan gaba ɗaya za ka iya zuwa ka buɗe shagon ka, ka yi komai, ba wanda zai iya koran ka.
Wasu na ganin ƙila dalilin da yasa ake ce su tafi, wasu kan fake da wannan barace-baracen nasu su kuma aikata wani abin da ba daidai ba cikin mutane.
Kamar me?
Misali, mutum na iya sai ya aikata wani mugun aiki an kama shi, ƙila da an yarda da shi a wurin a matsayin almajiri, ana ga ba zai iya wani abu ba.
Wani mugun aiki? Me aiki mugun aiki? Misali.
Wai ƙila kamar ɗan ɗauke wani abu ko ɗan irin waɗannan abubuwan ne.
Mutanen da a Abuja kuɗin Najeriya gaba ɗaya na ina?
Yana Abuja.
Yana Abuja. Kuɗin da za a raba mu a Najeriya an tattara shi a ina?
A Abuja.
Su masu kwasan ai abin da almajiri zai yi na ɓarna, wani mai alƙalami a Abuja zai yi ninkin ninkin abu. Su ba mu kore su ba.
To.
Shi ne za su kore muna wayannan mutane.
To.
Ku je ku yi musu makarantu. Kuma ba wai ba kuɗin ba ne, akwai kuɗin. Za a iya yin makarantu. Akwai wani shugaban ƙasa da aka yi lokacin Jonathan, ya yi makarantu haka, manya-manyan makarantu wajen 150 a cikin arewa. Kuma da ɗan kudu ne. 150 ɗin ma fa sun yi kaɗan. To me yasa ba za a yi musu makarantu ba na boarding, a je a saka su yan na almajiran? Cikin 'yan shekaru kaɗan za ka ga sun canja. Misali, mu da muka yi karatu, kai yanzu za ka so ko da wasa a ganka da ɗan kwano ko a ga ɗanka ma da ɗan kwano a hanya.
Wani da muke da alaƙa ma.
To me bambancin mu da su? Mun yi karatu ne ba, ba wai mun fi su ba ne ba.
Haka.
Karatun nan ne kawai ya bambanta ni da kai da su. To me yasa su ma ba za mu ba su haƙƙin su ma, mu karantar da su, mu ilmantar da su? Sai a dinga damun almajiri, almajiri, almajiri. Har aka yanzu ana wariya a cikin ƙasar Najeriya. Wannan abun bakin ciki ne, abun kunya.
Dakta, irin wannan abun da ka kira a matsayin wariya, to me yake nuni ga waɗanda suke kiran kansu a matsayin jagororin arewa, duk da yake ka ce har yanzu arewa ma
Arewa mu marayu ne har yanzu, domin babu wani shugaba wanda ya rungumi kowa da kowa. Kowa ɗan saƙon ɓangaren shi ne yana rungumi, amma wani a ce kowa arewa gaba ɗaya Kamar yadda Sardauna ya rungumi arewa.
A ce wata murya guda ɗaya.
Wannan kuma arewan nan fa musulmanta da wanda ba musulmanta ba.
Ƙwarai.
Domin sun samu natsuwa tare da shi cewa bai niyyar su da wani abu. To har yanzu ba mu same shi ba. Shi yasa ake shigo mana ta inda ba ma tsammani.
To ai a arewan yanzu akwai mutane daban-daban kamar yadda sauran yankunan Najeriya suke da ƙila waɗanda suka zaɓa don su je su kare muradin yankunan su. Arewan ma muna da su, kusan na arewan sun fi yawa. Amma me yasa kuma arewa ke ci gaba da tafiya haka?
To ai ka san shi marayan ya tashi kullum kan shi yake tunani da gidan shi da ƴan uwan shi. Saboda haka muna da sanatoci, muna da su, amma kowa nafsi nafsi, ni, ni,
Ta kai ta kai kawai.
In ba haka ba, ka ga in 'yan arewan mu, in ba irin zamanin da muke ciki yanzu da talauci, sannan kuma ga rashin tsaro, sannan kuma ga wato yanayin siyasa na rarrabe a kan mutane rarrabe. To in ka ga yadda shugabanninmu suke facaka da kuɗi, har dai aure ya tashi, to wannan zai nuna maka cewa lallai akwai sauran aiki. Domin wanda zai ga abin da ke faruwa ya ce ba zai tausayi wannan mutanen ya tsaya ya musu wani abu ba, sai dai kawai kullum tunanin 'ya'yansu. Sannan wannan fa ba wai kawai yanzu ba ne, tuntuni. Duk wani ɗan babban ya tashi aure, kun ga yadda suke taruwa su kashe kuɗi, su zo da manyan jirage, a yi ta abubuwa na almubazzaranci a gaban mutanen da suna neman luƙumata aish, wato abin da za su lomar da za su saka Suke irin wannan wasa kuma gaban jama'a, kowa na gani, ba kunya.
A lokacin na lokacin ma.
Ya zama arewa dukkan mu ba mai iya tsawatawa ya ce wannan abun kuskure ne. Suna yi gaban kowa, ba sa jin kunya, suna ganin ma abun alfahari ne. Me alfaharin da za ka yi wai mutanen ka suna ana koran su ma ba a son su? Saboda haka shugabanninmu gaskiya har yanzu da saura.
To, jama'a arewacin Najeriya suna ci gaba da kokawa, musamman masu ƙananan ƙarfi, dangane da yanayin da suke ciki. In aka banda magana wannan da muka taɓa, maganar tsaro da maganan tattalin arziki kaɗai, da irin yadda yunwa ke wa mutane barazana. Wanda ko a jiya na ga hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa a cikin kashi 100, kashi 64 cikin yunwa suke rayuwa a yanzu haka a Najeriya. Kuma a cikin kashi 64 nan kusan kashi 50 a arewa suke. Ya za a kalli wannan wajen ganin ƙila nan gaba an yi tunani, tun da lokaci bai ƙure ba, na ganin cewa mutanen arewa sun Farka, musamman waɗanda suke ganin har yanzu a maraicin suke, don a samu sauƙin irin wannan matsala, saboda da zarar yunwa ta addabi mutum ba abin da ba zai iya yi, kuma ko me aka yi masa ta yi za ga ya iya karɓa.
Ai abun ma da sauƙi, domin mu addini ya addaba mu.
Na'am.
Wato kafin wannan wahalar ta zo dama akwai addini, akwai ɗabi'a da al'ada.
Hakan.
Ko da yake yanzu yunwan da talaucin kuma yana ƙara ruguje ta. Saboda haka in mun daɗe a cikin irin wannan fasadin, abun zai iya, za mu iya wayan gari mu ga yaranmu sun fanɗare, mata sun, kamar yadda na ga wata mace daga ko Kafanchan ne ta fito tana a social media ta ce yanzu har matan aure ga abin da suke yi.
wannan yanayi, a social media, Kuma duk saboda yunwa ne, saboda Ci abinci.
saboda yunwa. Kenan dole a ƙoƙari a riske wannan al'umma kafin ta ruguje gaba ɗaya ta lalace. Kuma abin da muka gani mafi sauƙi, domin duk wata hanya da za ka bi na ƙoƙarin taimakawa tattalin arzikin ƙasa arewa, duk wata hanya da za ka bi za ka ga an toshe ta. Wato an saka ƙa'idoji da abubuwa in dai ta hanyar gwamnati ne, da yake ɗan arewa fakiri ma talaka ba zai samu ba. Abin da ya rage mana kawai shine noma.
To noman kuma rashin tsaro bai bari a je gona.
Eh to inda akwai sauƙi sauƙi. Inda akwai sauƙi. To ai rashin tsaron ma su kansu masu sace-sacen. Mun tuna lokacin da muka je gidan nan. A lokacin ma da kwamishinawa a police na Kaduna State, wani mu abin da Muri. Da shi muka je wurin ai. Kuma kasan Bafulatani ne, ya musu magana, sun yi magana. Wayannan mutanen suka ce to tunda sun yadda sun bar sace-sace da kama mutane, to da Allah taimaka musu su yi noma.
Su ɗin da kansu.
Su ashe kenan ma in muna so ko su za mu iya sa su yi noma. Mu ba su wani aiki da zai shagalta su. A ba su tractor, a ba su kayan noma su shiga yin noma cikin dajin da suke. Kuma su bar mutane su yi noma. To amma har yanzu babu wani wanda ya ɗauki wannan program na cewa ganin an yi sulhu an zauna lafiya da wayannan mutane, babu shi. Sai dai me jefa musu bom, jefa musu bom. Bom, bom in ka kashe mutum da ba bai kamata a kashe ba, na ɗaya kana da zunubi wurin Allah, kuma ai Allah na nan da rai yana gani. In muna azabta su ba tare da haƙƙi ba, sai kuma sai Allah ya amfani da su su azabta mu ma ba tare da haƙƙi ba.
To.
Eh kamata dini tunan yanda kake za a yi maka. Shine ai yaƙin da ake ciki a arewa yanzu kenan. To muna ganin noman nan kawai shi kaɗai ne hanyar da ta rage mutane su da ƙofa su yi noma. Kuma ba ai ko ina ne ake tashin hankali ba. Akwai wurare da yawa wanda ana iya yin noma. Kuma na ji ma nan ko hanyar wurin birnin gwarin nan an yi sulhu da su, an yi noma. Bayan kuma kayan noman ya fito daga baya, na ji faɗa kuma ya sake ɓarkewa. Wanda ya kai ga an ƙoƙƙona gonakin mutane. To abin da ya nuna cewa sulhu, kamar da Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne, yana iya fitar da wani abu wanda yake ko muna buƙatar shi, muna buƙatar shi arewa. Mu zauna mu yi sulhu tsakaninmu. Ko ƴan Boko Haram ɗin nan, ni na haɗu da wani tsohon shugaban ƙasa wanda ya ce min, ni da shi yake gaya min, da kanshi ya ce ya tashi ya je Maiduguri don ya tauna da ƴan Boko Haram. Sai suka ce mishi wasu ba su yarda a yi zaman ba a Najeriya.
To.
Ya ce musu a'a, ya shi yana tsohon shugaban ƙasar Najeriya a ce ya tashi Ya tafi wata ƙasa ya tauna da 'yan ƙasan shi A'a, shi dai bai yarda da wannan ba, su da zauna a yi a nan.
ya tafi wata ƙasa. kuma.
Suka ce to sun yarda. Ya ce ku ya zo da mutanen shi aka zauna aka tattauna da su. Ya ce abu ɗaya yake so su yi kwana 27 ba tare da buɗe wuta ba.
Sun kai hari.
Ya ce wallahi ko suka yi.
A to.
Shi da kanshi ke gaya mun, ya ce kuma ya tashi ya je ya samu shugaban ƙasa na wannan lokacin. Ya same shi. Ya ce mishi gashi na haɗu da 'yan Boko Haram mun yadda sun an yi yarjejeniya za a tsayar da wuta kwana 27 sannan a zauna a samu mafita daga cikin wannan matsala domin kisan ya yawa. Ya ce sai wannan shugaban ƙasan ya ce leave them, let them kill themselves. Wallahi.
A bar su su kashe kansu.
Eh.
To ba kansu suke kashewa ba.
A'a, ka gane abin da ke faruwa?
Na gane.
To
Tun da duk yanki ɗaya ne, a bar su kawai su kashe
kashe kansu.
Da ke faruwa kenan.
To dakta, kuna ta maganan sulhu sulhun nan, sai mutane ke ganin cewa to ai yawanci wasu su suna zuwa su kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba da sauransu. To me ke kai ga irin wannan musiba in ta taso, sai ka ga da waɗanda kila suka yi laifi da waɗanda ba su yi ba, duk abun sai ya haɗe?
Ai shi ne wata ko fitnatan la tusiban, wato koya kai sai addini ya shigo.
Shi ne dai sai addini, eh.
Duk yanda kai ku kiyaye fitinar da wato ba za ta shafi wanda suka yi kai ba. Suna kashe mutanen da Allah ya haramta su kashe, hakika yasa suke yin ta'adda ai. Amma ta'addancin ne ya kai ga ta'addancin su.
To wani abu aka yi shi ya haifar da haka.
Me kawo Boko Haram har suka ɗauki makami? Ba kashe musu shugabanni aka yi ba? An kai su gaban shari'a? Kashe su kawai aka yi.
Kai tsaye.
Yan bandits ɗin nan tuntuni da muke shiga muna ƙoƙarin jawo hankalinsu, sai wancan gwamnati ta Buhari sai ta gane cewa ta siyo wayansu jiragen sama daga America.
To Kano ɗin nan.
Kano. Wannan abin nan ne, gwangwanin shara ne fa.
Waɗannan.
Me za yi da su? Jirgin yaƙi mai farfela, ai mutum ɗaya da missile zai kashe.
Zai tarwatsa shi.
Saboda ka ba a sayarwa sai irin ƙasashen mu wawayen mutane.
To.
To ya siyo su, kuma America sun sa sharaɗin kada a jefa a kashe civilian wanda yake da farin hula, sai soja. Da kuma sun siyo su. Saboda haka mu kuma mun shiga muna ƙoƙarin jawo hankalin mutanen nan, koya musu addini, jawo hankalinsu. Ita kuma gwamnati tana so ta amfani da wayannan jiragen, tana tsammani za ta iya murƙushe su da isa. To kuma su ma civilian ne.
Fararen hula ne.
Fararen hula. Sai abu ɗaya ne suka ce to bari a je kotu a yanke hukuncin cewa ba bandits ba ne, terrorist ne. Don ita America in an ce terrorist ana nufin musulmi mai makami wanda ke yaƙi.
In aka ce terrorist dole yana da alaƙa da musulunci.
Dole. Domin wannan jiragen ba za a taɓa amfani da su akan IPOB ba. A je jirgi ana jefa musu bom, ba za a yi ba. Turawan nan yanzu za su ɗaga yatsa.
To.
Ba za a je nan Niger Delta musu ba. Ko nan wani Sunday Igboho da ya taso ba za a je mishi ba. Musulmi fa suka je kotu, ana ci musu a kul kuka yi haka fa. Domin an samu ana suka ce a'a, sai suka je suka yi doka, wayannan makiyayan nan daji yan ta'adda ne, ko ma duk wanda aka da bindiga ma ba ma ka a ma tambaye shi a kashe shi. To kaga mu dole mu fita daga daji, mu ƙyale, mu gani, mu sa ido mu gani, mu cire hannu.
Saboda kar ta ritsa da mutu ƙwarai.
A to ai da mun an ce ma mutum terrorist ne kuma aka kana magana da shi, ai ka zama terrorist.
Da shi shi ke Eh, ƙwarai kuwa.
To ga sunan jiragen ba su tsina komai ba. Kuma nawa aka saye su? An saye su dala miliyan 500. Dala miliyan 500.
Wai.
Kuma kuɗi ne cash aka ɗauka ka bayar.
Aka bayar.
Ko majalisa ma ba ta sa hannu ba fa.
Kawai aka ɗauki
Sai daga baya wannan Senate President Saraki, don kar su kunyatar da gwamnati, suka je America suka sassaka hannu cewa eh, majalisa ta yarda. So ka gane shugabanninmu ne.
Na'am.
Shugabanninmu na arewa ba na ɗaya dai ba su da kintsi, ba su da basira, ba su san abin da ya dace ba, kansu a wargaje. Arewa ta lalace gaba ɗaya kaka domin ta rasa shugaba.
Yanzu idan mutanen arewa na so ta samar da irin su samar da irin shugaban.
Dole sai Allah ya fitar mana da shugaban da zai riƙa kowa, kuma mai basira, mai hankali, mai tausayin mutane.
To amma yanzu ga akwai ƙungiyoyi daban-daban da zaka ji ai suna amsa sunan arewa, har da matasa ne da dattawa duka, amma daban-daban daban.
Ha, ba sun sharrin zamani ba kenan.
Na'am.
Ai da yawan su zai yi kuma su kansu Yahudawa suke wa aiki.
To.
Ai sun iya tsiya tsiyan cewa in ka fito da sunan arewa A, shi kuma za su fito da sunan arewa B, sun raba ku.
B. To. Gashi dai arewa ne amma arabe.
Amma sun raba ku, ɗayan nasu ɗayan su yake wa aiki.
Ɗayan ne mai kallon arewa.
Shi yasa nake gaya mutane wato al'amarin ba ƙaramin ba ne arewa, haɗa kan arewa ta zama ta yi ƙarfi ba za a yadda ba.
Mai.
Saboda haka sai dai ba mu ta fatan alheri, in mun canja abin da ke zukatanmu, Allah zai iya fitar muna da shugaban da zai zama ya riƙe kowa kuma ba kan shi yake wa da iyalin shi.
A jama'a na tare da tashar 'yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Najeriya, cikin shirin bakonmu na mako, inda muke tattaunawa tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda mun kwashe kusan sama da mintoci 30 muna tattaunawa. Za mu baka damar shigowa, babu mamaki akwai tambaya ko shawara da za a ba da ko kuma neman ƙarin bayani. Amma kai tsaye a je kan batun da muke tattaunawa, arewa muke kallo da halin da ya jefa arewar a matsayin da take ciki a yanzu, da kuma tunanin ya za a yi da ƙarfin ikon Allah a samu sassauci a arewacin na Najeriya. Za a lalube mu a 08084488470 da kuma 08120263032. Idan aka kira a je kai tsaye kuma a yi a kan lokaci saboda yanayin lokacin da muke da shi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A to layinka ya katse ina ga saboda matsalar network, Malam Hassan. Hello? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ahmad mai Abuja daga nan Keke.
To Ahmad mai Abu, muna jin ka.
To, ya da malam, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Na'am.
Gaskiya malam ya faɗi batutuwa.
Na'am.
Kuma ya wawa da kuma kai.
Na'am.
A kan da shafi wato abin da bi al'amuran wannan kasa.
Na'am.
Wato kamar da malam ya hankali na akan maganar wannan shiri da a to gwamnati da wato gwamnatin baya. Wato su fa suka Wato kafin lokacin da an kashe irin kuɗin da aka ce, gaskiya dai abin ya wuce sanin makashi rawa.
Na'am.
Kuma kamar misali shi dakta abin da ya magana ya mana shi akan magana shi wannan jirgi. Ni ma a lokacin na ga jirgin nan, an ce na ga jirgin da farfela a saman shi. Na ce to ai na ga duniya ta wuce wannan zamanin. Kuma ƙarshe jirgin da ake zaton kiɗa da masu kiɗa ana kiɗa ne. Kuma musamman a cikin biri.
Na'am.
Har ana cewa ai wannan jirgi wato ya samu tabbas akwai kwarewa, akwai tunani. Kuma ina na yarda da maganar malam akan a ce su waɗannan jirage daman gwamnatin Amerika ta san da ainihin da aka akwai wata manufa a zuciyarta. To saboda haka muna fatan gaskiya shugabannin mu na yanzu, musamman 'yan majalisu, dan Allah su tabbatar cewa lallai sun masu kishin arewa, musamman a cikin Najeriya. Gaskiya Allah ya muna cikin wani hali na isra'i na fitina da kuma yin shugabanci na gari. Fatan ma'ana Allah ya sa mutane suna sauraron ainihin da Amurka da kuma ainihin masu kishin arewa. Kuma da ba barawa da to ne kan a ƙarshe.
To a gurguje.
Mun kwana kwanan wata ƙungiya ta fito a ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau, kamar ita ma wai ƙungiyar haɗa kan arewa, domin tabbatar ya ke ganin wannan farko wannan ƙungiya ta akwai ACM har ƙungiyar a ƙasar muna da wata sama guda biyar muke da su a ƙasar. Allah ya kuma da malam gidan lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da ta da Abuja da kuma
To madalla, malam yayi magana akan wannan ƙungiyoyin yanzu ai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa masha Allah.
Assalamu barka da safiya.
Barka ka dai, ke magana?
Fata an tashi lafiya, fara ma Ibrahim Abdullahi Gorai.
Alhamdulillah. Ibrahim Abdullahi, muna sauraron ka.
Abubuwan da mu malam fata alkhairi, Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa.
Madalla.
Muna tare da wannan bayanin na malam, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla. Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da ya zaɓi ko baka ke ku jama'a.
Madalla.
To, ɗauki zan ɗauki matsalar nan ne da aka ce cewa ne an yi tsaron wani nan wanda ya kori jirgin ya sama a dan masu mabarata.
To na Abuja, na minista?
Yawwa, na minista.
Na'am.
To wai shin su mabarata ɗin nan ba an ce akwai wani kuɗi da aka ce musu nasu na musamman na mabarata ba? To amma kuma Me ya dalilin da yasa in ana baran an ana su baran kuma ba a ba su irin abubuwan da ya kamata wanda ya su ɗin nan irin na hana baran ne za su daina baran?
Hukuma?
To kuma a ce an kama su, kuma an ce an za a tsare su. To dan Allah dan Annabi, wai gwamnati ne ya za Ma talakawa irin waɗannan abubuwa wanda take wahalar da su da abubuwan da za a yi musu wanda za su daɗi, amma kuma ba jin daɗin ba kuma da dawa. To dan Allah ya zo ka duba irin yanayin yadda halin da muke ciki. To na gode, sai an jima, Allah za ta yi lafiya.
To madalla, Allah ya sa. Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baban Mama da Ashek.
Barka ka dai. Masha Allah, amin.
Suna na Bashir Bashi daga nan KKB, ƙaramar hukumar Cikin.
To Bashir, muna sauraron ka.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Wato wannan al'amari abin dubawa ne gaskiya, musamman yadda ya bayani, kaga arewan nan da ana ta biyo ta hanyoyi hanyoyi kala kala ana so a kan tsarata. Abin da ya faɗa na ƙarshe ƙarshen nan malam da ya ce akwai abin da ke cikin zuciyar mu, gaskiya ne. Wato ita zuciyar nan, kamar yadda shi malam ya magana, zuciyar nan tamu gaskiyar magana akwai ciwo. To muna fata ciwon da ke cikin mu cire shi, mu zo mu kuri tsintsiya ɗaya maɗaurin tsintsiya ɗaya maɗaurin ki da ake cewa kuma.
Eh, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Yawa, dan akwai matsala ba karama ba, rashin haɗin kai. Kamar yadda ya faɗa, haka wata ƙungiya ta zo ta ce arewa ko kuma ta samu kishiya. Ko a yi ƙungiya guda ɗaya mai ƙarfi wadda za ta ce a yi a yi, wadda za ta ce a bari a bari. In ba haka ba, Allah ya kiyaye, gaskiya akwai matsala a ƙasar nan. Yadda ƙasar nan ta koma haka, 'yan arewa sun koma mabarata, maroƙa, saboda rashin shugabanci na gari. Shugabanni a ji tsoron Allah, mun ba mu ji tsoron Allah, Allah bai da mamu gida lafiya.
To madalla, Allah ya kawo. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Alhaji Rayyan Musa Lere.
Barka da yau.
Barka da safiyar nan, ina ma dokta kuma babban malaminmu barka da zuwa a wannan fili naka na yau da safen nan.
Madalla.
Wallahi ina ta bi tun lokacin da kuka fara tun da safe.
Na'am.
Wato abu ɗaya ne nake so don mu gane.
Na'am.
Ai duk waɗansu abubuwa kamar irin waɗannan military hardware kamar su Tucano nan da waɗansu abubuwa da duka ji ana ta sawowa, manya-manyan ƙarafan nan na yaƙi da kai ji ana ta sawowa, ai ba dan wani abu ba ne. Dan commission ne kawai, ba wani abu ba ne. Amma duk wanda ya san yadda wannan yaƙi ya kamata a tafiyar da shi. Da kan ƙananan makamai wanda ake da su a cikin gida ya kamata a yi. Wanda yake ba in an tashi samun wanda suke da laifi a same su, ba a je a irin na fyaɗan
‘Ya'yar kaɗanya.
Da wanda suke da hannu ciki da wanda ba da su da hannu a ciki. Da me to kaga maganar Super Tucano ɗin nan, wanda suka kawo Super Tucano ba su taɓa gaya mutane kowane irin ma jirgin sama wani. To kaga shi because yana da knowledge ɗin abu, kaga ya gaya ma mutane. To wani ya taɓa gani kuma duk ka san dai wani jirgi mai propeller ba za ka ce ya kai nagartan jet ba. To saboda haka nan kai ka san nan akwai wani abu. Wancan lokacin da aka je aka Super Tucano ɗin nan, muna neman acceptance ne. Gwamnatin da ta zo lokacin tana neman credibility da gwamnatin America.
Haka.
Saboda haka da first da za su fara yi shine a yi wannan cinikayya.
To.
Ba san cinikayya din da bari maka na late right honorable Sardauna, saboda da ya ce lefe ya ce ba san akwai igiya tied to it ba.
Haka.
Igiya ne tied to it shine ya zo ya zama magana su a sasan nan da me da me da me. Anyway, to cut a long story short, Alhaji Abubakar, Alhaji Ahmadu ko Dakta kuma Major, don Allah da Nabi a ci gaba da dai silently ana fito da irin wayannan salient points ana gaya mutane. Yanzu kaga kamar magana da ya ce wani shugaban kasa ya je, ba wa taɓa sanin wannan magana?
Ba wanda ya sani.
Very important.
Gaskiya ni ma yau na taɓa ji.
To inda ya fito ya faɗi lokacin nan ba za mu ba da wuta mu ce dan me wannan zai ce a je a su let them go and kill themselves.
Haka ne.
Yes. Saboda haka ina ma Dr. Major fatan alheri. Ya Ubangiji Allah ƙara taimako.
Amin.
Kuma a ci gaba da kyautatawa mana kamar da ake yi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna godiya, Mejo.
Allah sa tashi lafiya.
Don madalla. Mejo Bashir Sha'ibu Galma ne.
Eh, abin da ya faɗa gaskiya ne, contract ne kawai ake nema.
Kawai sai a kwashi kuɗin ƙasa kawai saboda
Yadda kuma America. Ai lokacin ba wai Saudi ba, Saudi har da Saudi Arabia ma sayar ma wannan makaman Trump.
Haka, eh, wancan lokacin mulkin shi na farko.
Duk ya sayar musu da makamai, abin nan ne kawai ya kuɗi. Yanzu Irin Najeriya yadda muke buƙatan kuɗi, wannan kuɗin nan da an shiga daji da shi aka yi wa mutane hanyoyi da ai ko da hanya ma kai kawai ta ratsa muna Sambisa, ta ratsa wayannan Dazuzzukan nan zai sauƙaƙe wa ma mayaka shiga.
dazuzzukan nan.
A nan Sokoto da suka shiga wani daji, motan ba kafiya ta yi ba, sai gashi 'yan ta'adda sun To so ka yi musu asibiti, ka yi musu makarantu, ka yi musu abubuwa, ka yi ma jama'a kowa, ka dawo da kasuwanni, ka taimaka mutane.
Sun zo ƙwarai.
Wannan kuɗin da an yi amfani da shi haka, da yanzu insha Allah muna zaune lafiya. Amma shugabanninmu, kamar yadda wani gwamna yake cewa, wai in mun hau kujerar nan fa sai Allah ya cire muna kai ya sa muna kan jaki.
Shi da kanshi ya yarda da haka.
Ba ka ganewa sai ka sauka, sai a dawo maka da kanka na mutu.
Amma mutum yana kai bai ganewa.
Ina ina.
To amma addinin musulunci haka tsarin shugabanci yake, kawai in kan samu shugabanci kuma sai mutum ya manta.
Ai shugabancin musulunci kullum ana shawara, wa amruhum shura, shura ake yi. Saboda haka shugaba kullum yana shawara da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wa shawaruhum fil amr, kai shawara, komai zai siya shawara. To amma mu namu fa, in gwamna ne, in minista ne, sai zagaye kan shi da
masu zuga shi.
Masu zuga shi, masu zuga shi. Saboda haka bai jin gaskiya kuma bai sa abin da ke faruwa ba. Kowane shugaba haka yake.
Akwai Ahmad da ya kira mu a Abuja daga Keke, yake sake jaddada magana da kai akan ƙungiyoyin nan da yawa, sai da ya sake tuna ma da wata sabon ƙungiya da aka yi, ita ma dattawa ne a cikin ta na su Malam Ibrahim Shekau ta baya bayan nan. Za ka ga ga wannan ga wannan, kuma duk suna amsa sunan Arewa, kuma ka kalla sai ga duka babu yaro ciki. Shine ban san ko akwai kila abin da za ka
Wato yawancin mutane suna da hanzari ne.
Na'am.
Kullum ka ce za ka fita daga ƙungiyar da aka sani tsohuwar ƙungiya don ba ta aiki, don ka kafa taka. To in ka fito za ka kasa yin aiki ƙoƙarin faɗa da waccan. A shi har gara ka yi haƙuri ka daɗe har lokacin ku ya zo ku gyara. Ina ba mutane misali. Kun ga Obama da ya zama shugaban Amerika.
Na'am.
Gashi ɗan baƙi.
Haka.
Da ya ce zai bi wani party, Green Party ko wani party, ba zai taɓa samun shugabanci ba. Amma sai bi party na Democrat wanda yake tsohon party ne, yana hamayya da wayancan, a hankali a hankali har ya hau ya zama shugaba. To abinda ba mu da hankuri kenan. Ya kamata ita ƙungiyar nan ta farko wadda aka kafa ta don mutanen Arewa ita ce za a tsaya duk yadda za a yi a samu canji a cikinta, maimakon a ce a fito a dinga yin wasu ƙungiyoyi wanda yake da kayi ƙungiya ka fito sai ƙoƙarin kan yaƙi da waccan. Yaƙi tsakanin ku ma zai sa ma kawai maƙiya shi kenan su huta. Saboda haka ba kyau wannan a zama kamar aniba. Ka sa mai wacce ta kasu kashi biyu, kowane ɓangare ka sake kashi haka kuma ka zama ƙungiyoyi Ya zama ba wani armashi a cikin al'amarin.
Ta kakkasuwa. Haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mara ya barkanka da aiki.
Barka da warhaka.
Alhamdulillah, suna na Rabi.
To Rabi Idris, muryarka ta ɗan yi ƙasa kaɗan.
Wato malam ya ɗaya daga cikin malamai a ƙasar nan wanda ba za ku san suka rage mana irin sauran malamai da su ba.
Na'am.
Ba ne yasa kamar ma ta fara malam ba su ba wallahi malam muna saka ƙwarai da gaske. Kuma muna maka addu'ar fatan alheri, Allah ya kare maka da cikin da Kuma Ubangiji Allah ya sa kar ka canza daga yadda kake.
Amin.
Kuma ka ga malam irin da aka ce sauran malamai su ma za su sun shiga irin yanayin da sauran al'umma suke. Misali ga halin da suke ciki, mun ga lokacin da aka wani taron wani biki, mun hango wasu malamai maimakon su tunatar da al'umma kai da sun samu dama, Allah ba dama ga al'umma da manya-manyan al'umma na ƙasar nan. Maimakon su amfani da wannan damar suna wa manyan ƙasar nan ga halin da ƙasar take ciki. Amma sai muka sun muke da shewa da wasu abubuwa da sunan wai an gayyace su ne wannan taron. A irin malamai marasa faɗan irin ba ma ganin ba irin wannan gwaran wani abu ne sai da kyau malami sai dai a same shi a guri, ba shi ne ke je gurin da shi da mutane suna ganin kyamar guraren ba. Malamai mana kira ku kadai kuka rima a ƙasar nan. Da farko dai sarakuna an jawo shi. Dama ba magana masu unguwa na kusa da sarakuna manyan sarakuna irin sarkin ku da sun ga sanan an ja ku a ƙasar nan. Yawanci mutanen kirki, mutanen arziki su ne suka magana kaɗan sai bisa a kame. Yanzu kwanan wata Wanda bayani na jan hankalin misali shugabanni, amma lakari ya rage da hannu har an kira wasu mutanen da suka kai magana kan su, kuma sun yi bidiyo suna maganganu a kai. Muna kira ga al'umma, musamman talakawa na arewacin Najeriya, tsakanin da Allah wajibi ne madakai irin malaman irin su da Amar Muhammad Gumi, kusan su ga ɗaya ne suka rage mana matsayin irin wasu sun mutu. To billahi la ilaha illa malam, muna tare da kai mu. Ubangiji Allah kare mana kai dukkan wani shugabanni wanda ke kwarar su daga ƙasar nan ta ga musamman ta arewa. Ubangiji Allah ka taimake su. Ga wata ƙungiya na Lakurawa, wai ma ta fito da sunan addinin musulunci, tana neman to wai ka zama da zaman takewa mazan farko har a can baya ta lalata mana addinin musulunci. Yanzu kuma ga wasu yanki na ba su ma suna magana da addinin musulunci. Malam, magana da kake akan sulhu ya da kyau shugabanni wanda suka rage tsiraru da sauran malaman iri-iri ga dan wallahi akwai dan girman Alƙur'ani ku taimaka ku ci arewacin Najeriya. Ga kudancin duk wani ka tattunu da wasu tashin hankali a kudanci ba sa faruwa, amma sai mun arewacin Najeriya ka zo talakurawa, ka zo suke da nafas, ka zo kowane karakace na arewacin Najeriya, alhali ko muke addinin da kofin duniya in ka ce addinin musulunci, billahi al'azim ta sa arewacin Najeriya ake ta mai sa kuka lalace kuka ga kuma ba mu da addini. Kusan yanzu kusan kowa kawai da maza da mata, kusan kowa kawai ya kawai abin da kawai zai ci shi yanzu abin da bai abin da muke yi wa Najeriya shi ne me za ka tafi, me za ka samu lafiya da shi. Kusan wannan abin da ba mu gana neman ilimi, ba mu gana ilimin addini ko na zamani, a me za ka ci kuma da za ka samu lafiya.
To muna godiya.
Da kare ya sauna wacce Najeriya ke faɗa. Ubangiji Allah ya taimake mu, malam Allah ya kawo gwiwa, Allah ya kare ka daga dukkan sharrin mashar, dukkan irin masu irin halinka, Ubangiji Allah ya taimake su a cikin da su.
To muna godiya. A sarkin Badiko, kamar ka kira wayar ka ta yanke, ina ga za ka iya sake kira a gurguje saboda lokacin namu ya riga ya tafi. Minti 2 kawai suka rage mana. To malam, ban san ko akwai ƙarin bayani da za ka yi akan abin da Rabi Idris zai faɗa ba dangane da yanayin da arewa ke ciki saboda yanayin lokaci.
Eh to ai bayanin da ya duka akan hanya yake.
Na'am.
Abubuwan da ake gani kenan. Yanzu dai ya kamata dukanmu gaba ɗaya kowa ya gane cewa mun ɗauki hanyar kuskure, mu sake dawowa. Khalifa Umar radiyallahu anhu yake cewa muraji'atul haqq khairun min at-tamari fil batil. Wato in ka gane baka kan hanya ta gaskiya, to ka dawo hanyar gaskiya fi maka alheri akan ka ci gaba ka doge a hanyar bata. Tunda da yanzu mun gane cewa ga hanyar gaskiya, mu dawo mu haɗa kanmu mu yi abin da ya dace. Amma abin da ya kamata a yi shine a ɗauke wa mutane wannan talauci, a kuma ilmantar da mutane, sannan kuma a kawo mutane tsaro cikin ƙasa.
Ranka ya daɗe, minti 1 muka baka.
Eh to, a kan maka na barka da zuwa malam, ina maka fatan alheri.
To amin amin.
Sai dai ina ga malam ina ta ƙoƙarin kiran shi, ba ni samun shi a layi.
To.
To.
Eh, amma malam ka zo da maganganu masu muhimmanci.
Na'am.
Daga ciki akwai ƙungiyar nan ta shekaru, gaskiya ni ba ni goyon bayan ta.
Wannan wani wakili waya ne ya faɗa, Rabi Idris.
Akwai ƙara raba kan arewa ne.
Na'am.
Gara a wancan ƙungiyar malam ta Arewa Consultative Forum, a ce kwamiti ne suka kafa suka fita da sunanta. Domin su in ma da gyaran da za a kawo da shawarar da za a kawo a kawo. Amma akan makalla wannan yaƙin da ake, duk wanda ya sani ya san cewa wani kamfani ne waɗanda suka invest suke taimaka daga gare shi. Domin ana so a gama yaƙin nan akar makalla cikin wata 3 insha Allah za a yi gama wannan yaki. Ba abin da zai gagar irin shawarorin da ka bayar ɗin nan gaskiya mafita ne, ya rage ga shugabanni su tsaya su saurara don a aiki da su a samu riga. Na gode, Allah ta ku lafiya.
To madalla, to a ƙarshe dakta, me za a ce wa jama'ar arewa?
Eh to haɗin kai ne kamar yadda kowa ke faɗa.
Na'am.
Yanzu lokaci ya zo mu haɗin kai, sannan kuma ba maganan baki ba, ba magana ta baki ba, sai a yaƙi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Duk al'ummar da bata kula da masu rauni da gajiyayyunta, to ba za ta ci nasara ba. Saboda haka lokaci ne yanzu a dawo a ga duk abin da za a yi wanda yake zai taimaka wannan al'umma gaba ɗaya, ya kawo haɗin kai, ya ɗauke mutane wannan talauci da jahilci da kuma rashin tsaro da aka samu.
Na'am. To muna godiya malam.
Alhamdulillah.
Da haka za mu tattare namu sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Alhamdulillah.
Insha Allah, Allah ya mai da dakta gida lafiya.
Amin amin.
Mun tattauna tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda shine bakon namu a wannan mako. Godiya ta musamman ga damar da dakta ya ba mu saboda mun kira shi a ƙwararren lokaci jiya jiya ma cikin yamma na ce ma Ahmad a Gwadabi muna neman dakta yau.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.